Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، ya yan uwa, muna muku barka da yau, barkanmu da kasancewa a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, insha Allah, a wannan gida mai tarin albarka ana ta ƙoƙari ana fitowa da asraru da laƙunƙuna da abin da ya shafi ibadu ana ta yi. To muna makuwa fatan alkhairi, a ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, insha Allahu, a wannan sirri da kuke gani na salatin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma salatin dafa'i ne, salatin jalabi ne. Duk abin da aka tunkara Allah na ba da nasara in ana karanta wannan salati insha Allahu. Wanda duk yake da buƙata a wajen Allah ya doshe ta da wannan salati, to insha Allahu zai ga biyan buƙatar shi. Wannan salati ne babba, yana da matuƙar fa'ida da mahimmanci sosai gare mu ya 'yan uwa. Saboda haka kada ka ga wannan salati ka ƙyale shi, a amfani da shi, a jaraba shi a ji. Ana karanta wannan salati a kullum safe da rana ƙafa ɗari ɗari. Insha Allahu duk buƙatar da ka tunkara, kai niyya ka sa turare a jikinka ko ka shafa shi a hannunka, to insha Allahu kai niyya ka ci gaba da wannan salati, ka yi 100 da safe, sadda yamma ta shi ma ka yi 100. To don Allah ka yi rinƙa yin addu'a akan abin da kake nema, insha Allahu sai ka ba da labari insha Allahu. Akwai haziƙai waɗanda za ka ga su in an ce 100, haƙiƙa lazumin sai su ga dandanan yau minti 3 sun gama. To kai haziki, idan kana iyawa ka ci wannan salatin 12,000. Ka ci 12,000, insha Allahu za ka ba da labari akan buƙatarka. Ka yi shi 12,000 insha Allahu. Sannan kuma za mu yi tsokaci akan ainihin sallah. Duk da dai ba mu ɗauka ta ba muka turo muku, amma ga ta nan 'yan uwa sai a rubuta ko kuma a yi recording. Wa man salla lailata salisata wal ishirina min shahr ramadana arba'u raka'atin, ita raka'o'i ne guda huɗu. A cikin kowace raka'a za a karanta Fatiha ƙafa ɗaya, iza ja'a nasrullahi wal fatahu guda biyar, qul huwallahu ahadu guda biyar. To haka za a yi raka'a huɗu. To kaga ko da qul huwallahu da iza ja'a an samu 20 20 kenan. To Ubangiji Allah zai gafarta maka zunubanka dukkansu idan ka yi wannan. Sannan kuma Allah zai taimake ka, zai wakkala mala'ika ya rinƙa rubuta maka aiki kyakkyawa. Sannan kuma ya zama shine mai shaidar ka idan ka tashi a cikin kabari. Sannan Allah zai taimaka maka dai da sauran abubuwa. In an gama sai a karanta ya hadi ƙafa 100. Ya hadi ƙafa 100. To insha Allahu 'yan uwa, a wannan ayi wannan sallah ita ma a rinƙa ƙoƙari 'yan uwa, kada kasala ta rinƙa kama ku. Duk da dai mutane a kasantuwar cewa dai abin da mutane suka yi buƙata, na ga kamar sallolin nan ba su dami da su ba, sun yi buƙatar dai a laƙunƙuna. To ba laihi, shi da kuke ganin laƙani akwai shi.
Akwai shi. To amma ko da yake dai yanayin rayuwa dai ne. Akwai laƙunƙunan ana ta ƙoƙari ana fitowa da su. So kun san sai ana ɗan ƙara ba da abin da mutum zai fa'idantu saboda kowa ya ji daɗi sosai. Ita wannan sallah tana da muhimmanci. Shi ma laƙani da muhimmancin shi. Duk dare na Allah ana so a rinƙa waɗannan salloli a cikin watan Ramadana. To kuma game da dai Lailatul Qadr, 'yan uwa a ƙara nacewa dai sosai. A ƙara nacewa ana ƙwanƙwasa ƙofa saboda duk wanda ya sha wahala to zai dace. Duk wanda ke nema zai haɗu da samu. 'Yan uwa, kada a shantake, kada a tsaya bacci, kada a tsaya a yi ta bacci bisa tabarma ko a biye ma hira. A dage a yi ta waɗannan ibadu da fatan Allah ya karɓi buƙatunmu, Allah ya sa muna cikin bayi 'yantacci. Allah ya ba mu lafiya kuma ya ba mu zaman lafiya. Allah ya saukar da alkhairatu a gare mu. Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya. 'Yan uwa na gida da na asibiti waɗanda ba su da lafiya, Allah shi ba su lafiya. Mu da ake gani da lafiya, Allah shi ƙara mana, Allah ya saukar da alkhairi da sauƙin rayuwa a gare mu. Allah ya daɗa yi mana buɗi na alkhairi. Kada a manta da 'yan uwa musulmai a cikin addu'a saboda su ma suna da haƙƙi a kanmu. To saboda haka insha Allahu muke taƙaita wannan bayani a nan, sai idan Allah ya kai mu domin fito muku da wannan babban sirri na salatin Tunajjina. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.